أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد، أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci, a wannan gari na Amarawa, yammacin Talata ko yau azuminmu muna 10 cicicif, muna 11 ko? Subhanallah, muna azumi 11 a wannan wata na Ramadani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan April, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2021, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu ne muna cikin Suratu Ali Imran. A jiya mun tsaya da tafsirin mu aya ta 120, yau kuma za mu tashi aya ta 121, wa idh gadauta min ahlika.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idh gadauta min ahlika, ka tuna lokacin da kai sabko ka bar iyalinka, ka je tubawwi'ul mu'minina, kana saukar da mummunai maƙa'ida, wuraren zama, lil qitali, domin yaƙi. Allahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani.
Ibn Kasirin yake cewa al-muradu bi hadhihi al-waqa'a yawm Uhud inda al-jumhur. Mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi kan cewa abin da ake nuhi da wannan yaƙi, yaƙi ne na Uhudu. Yaƙin Uhudu yaƙi ne wanda cikin manyan yaƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ana jeranta shi na biyu. Don haka wannan aya ta 121 a cikin Suratu Ali Imran da aya da take bayanta ta 122 suna muni ishara ne zuwa ga wannan yaƙi. Su ko yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ake kira maghazi, ana buƙatar kowane musulmi ya san su, ya san abin da sun ka ƙunsa da yadda aka yi su, da kuma darussa da za wato da aka ɗauka a cikinsu. Domin sanin yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara buɗa ma ƙwaƙwalwa ka gano wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin za ka ga irin jaruntakan manzon Allah da dabarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin tarbiyyar da manzon Allah ya ba sahabbansa. Tunda haka ne, ya kamata mu tsaya mu ga ya aka yi wannan yaƙin na Uhudu, domin tafsirinmu ba sauri muke yi ba, abinda muke buƙata fa'ida. In sauri a sauke ne, tuni malamai sun sauke, ba mu ƙananan ɗalibai ba, manya-manya malamai sun sauke Alkur'ani mai girma. Da haka muna tahiya muna tsintan fa'ida ne. Da haka za mu yi ƙoƙari mu ga yadda wannan wato ainihin yaƙi ya gudana. Wani malamin tafsiri yake cewa wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, ya ce wadhkur ayyuhar rasul, manzon Allah ka ambata, hina kharajta min baitika labisan uddatal harbi, lokacin da ka bar gidanka ka ɗaura kayan hwada, tunazzimu sufufa ashabika, za a yi hwada tsakaninka da kahirai, kana jera saffan sahabbanka, wa tunazzilu kulli wahidin fi manzilihi, wa tunazzilu kulla wahidin fi manzilihi, kana saukar da kowa a matsayinsa inda ya kamata ya tsaya. Liliqa'il mushrikin, za a gwabza ne tsakanin musulmi da mushrikai, fi ghazwati Uhud, a yaƙin Uhud. Wallahu sami'un li aqwalikum, lokacin da kake wannan tsari da kai da sahabbanka, Allah yana jin maganganunku, alimun bi af'alikum, ayyukan da kuke gabatarwa a wannan lokaci Allah ya san su. Yan uwa, malamai na tarihi ko masu sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba mu labarin yadda wannan yaƙin ya gudana. In ka duba cikin tafsirin Ibn Kasir, ya ɗan yi tsokaci dangane da wannan yaƙi, amma bai shinhiɗa mana tabarman yaƙin ba yadda abin ya gudana. Sai dai malamai na sira sun iya ƙoƙarin su wajen zube wato tarihin yadda wannan yaƙi ya gudana. Akwai wani malamin tarihi wanda idan kana son ka ga yaƙoƙin manzon Allah ko kuma sirar manzon Allah a taƙaice kuma a wadace, to ka je ka leƙa wannan littafin. Sunan littafin Ar-Rahiqul Maktum. Littafi ne wanda aka yi a baya-baya, amma kuma ya tara rabo mai girma. Asalin littafin, Rabitatul Islami ta yi kira cewa a rubuta littafai dangane da sira, rubutu na musabaka, za a hidda wanda ya na ɗai, na biyu, na uku, a yi musu kyauta. To sai malamai suka banzama wajen rubuta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An rubuta wato littafai masu yawa, kuma aka ce kowane ya rubuta da yaren da ya ƙware. Ba a lizimta ma ba ka rubuta da yarenka, abin nan da yaren Larabci ba, a yaren da ka ƙware da shi za ka rubuta. An samu har wanda ya rubuta da Hausa. To shi Malam Mubarakfuri, wannan Al-Mubarakfur, a cikin wannan littafi nashi Rahiqul Maktum, ya yi rubutu kuma da Indiyanci ya yi shi. Cikin iyawa Allah sai ya zo na ɗai. Don haka littafin ya ƙunshi sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takaitatta kuma wadatatta kamar yadda mun ka ambata. Da haka bari mu je can mu ga yadda wannan yaƙi ya gudana.
Shi Safiyur Rahman Mubarakfuri yake cewa kanat Makka ta tariqu ghaiza. In ba manta ba, shimfiɗar yaƙin Uhudu, wato yaƙin Badar ya kawo shi. Da aka yi yaƙin Badar, aka ci zarafin mushrikan Larabawa, addinin Musulunci ya samu bunkasa, musulmai suka samu izza. Sai ga kahiran Makka, Makkan gaba ɗaya tana cike da hushi alal muslimina, akan musulmi, mimma asaba fi ma'arikati Badar, saboda abin da ya same ta a yaƙin Badar, mimma asatil hazima wa qatl sanadid wal ashraf, an kashe manya, an kashe masu girma da matsayi. Wa kanat tajayyasha fiha naza'atul intiqam wa akhadha al athri. Don haka kullum mutanen Makka abin da suke tunani, ya za su ɗauko fansa akan mutanen Madina, akan musulmai. Hatta inna Quraishan kanu qad mana ulbuka, lokacin da an ka kawo musu labarin cewa an kashe musu manya-manya, wato abin nan a Badar, sai suka ce to kada wanda ya kuka a garin Makka. Don me? Don in ana kuka kenan za a gano an kashe muna da yawa. Don haka sai suka hana kuka saboda baƙin ciki ya ɗan rage musu. Wa mana'u min isti'jali fi fida'il asara, kuma suka ce magana aje wato a yi saurin karɓo waɗanda aka kama a fanso su, kar a yi sauri, hatta la yatafattana almuslimuna mada ma'satahum wa huznahum, wai kada musulmi su san cewa sun yi musu banna, sun yi makahirai banna. Wa ala athari gazwati Badar ittafaqat Quraish an taquma bi harbin shamil. To da an ka kare yaƙin Badar, aka yi ma mushrikai banna, to sai suka yi ittifaki cewa su je su ɗauko fansa liddal musulmi, na ɓangaren musulmi, tushfi ghaizaha, da wannan fansar za ta huce hushin zuciyarta. Wa akhadhat, to daga nan kuma sai Quraishawa suka ci gaba fil istidad, wajen tanadi, lil khawdi fi mithli hadhihi al ma'araka, domin su kutsa mu wannan yaƙi da an ka kira yaƙin Uhud. Wa kana Ikrima ibn Abi Jahal, akwai Ikrima dan Abi Jahal, lokacin bai musulunta ba, Safwan ibn Umayya wa Abu Sufyan ibn Harbin, waɗannan mutum uku, wa Abdullahi ibn Abi Rabi'a da Abdullahi dan Abi Rabi'a, aksaru zu'ama Quraishin nishatan wa tahammusan li khawdil ma'araka. Wa'annan sun fi kowa zarbullan aje ayi wannan yaki, waɗannan mutane guda huɗu da an kali saho. Wa awwalu ma fa'aluhu bi hadha sadad annahum To kai ba za ka tsaye da shi ba ne? Sai so aka yi tunda ba cikakken haske. Su ne suka fi kowa zarbulle domin wannan yaƙi, waɗannan mutane da aka lisaho. Wa awwalu ma fa'alu bi hadha sadad, farkon abin da sun kai da za a fara yaƙin nan na Uhudu ɓangaren su kahiran nan, annahum ihtajzul ira. To farkon abin da su mushrikai suka yi, kingin ayarin da sun ka dawo da shi, tun da dama garin kasuwanci suka je, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su hito a tare su. Da aka je tare su, sai Allah ya kaddare aka yi yaƙin Badar. To dan abin da sun ka dawo da shi, sai suka ce to shikenan, kowa ya cire hannu ne. Wallati kana sababan li ma'arikati Badar, qalu lil ladina kanat fiha amwaluhum, duk waɗanda adda kuɗi cikin wannan kasuwancin da aka je, sai suka yi sanarwa suka ce ya ma'ashar Quraish, ya ku Quraishawa, inna Muhammad qad watarakum, Muhammadu dai ya halaka ku, wa qatala khiyarakum, ya kashe manyanku zababbinku, fa'inuna bi hadha al, sauran dukiya da ta rage ta kasuwanci ku taimaka mu da ita, ala harbihi, mu yaƙi Muhammadu, la'allana an nudrika minhu tharan, mai yiwa mu rama abin da ya muna. Fa ajabu lidhalika, kowa ya yadda, duk mai wani dan guntun jari ya ce mun yadda, mun sadaukar da kai, mun yi balantiya da abin da ya rage mana. Fa ba'uha, suka sayar da dukkan abin da suke da shi na kasuwanci. Wa kanat alfu ba'ir, aka samu wato kai, wato dama raƙumi 1000 ne, wal malu 50,000 dinar, dukiya kuma tsabar kuɗi wajen dinari wato ainihin 50,000.
Don haka Allah ya saukar da aya ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kahirai suna kashe kuɗin su don su kange hanyar Allah. Fa sayunfiqunaha, za su kashe ta, thumma takunu alaihim hasaratan, sannan za su yi dana sani daga baya, thumma yughlabuna, sannan za a rinjaye su. Thumma fatahu baba tatawwu, bayan sun aji wannan dukiya domin a yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kuma suka buɗe ƙofar neman taimako likulli man ahabbal musahama, duk wanda yake son ya ba da gudunmuwa fi ghazwil muslimina, domin a yaƙi musulmi, min al ahabish wal kinana wa ahli Tihama, Habashawa ne, Kinana ne, da sauran mutanen Tihama. Tihama ɗaya daga cikin yankin Saudiya ne ta yanzu. Dama Saudiya ta yanzu a da yanki uku take: Tihama, Najad da kuma Hijaz. Wa akhadhu lidhalika anwa'an min turuq at-tahrib, duk wata hanya da za a zaburar da mutane su san yanayin da ake ciki sai da sun karike ta. Hatta inna Safwan ibn Umayya aghara Aba Izza ash-Sha'ir. Akwai wani Abu Izza ash-Sha'ir, Abu Sufyan, Safwan ibn Umayya ya zo ya same shi. Shi ko Abu Izza ash-Sha'ir alladhi kana qad usira, wanda da an kama shi fi Badarin, a yaƙin Badar. Famanna alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa talaka sarahahu bi ghairi fidya. Manzo Allah ya ce ya sake shi. Wa akhadha minhu al-ahad, amma sai da manzo Allah ya alƙawali da shi bi Allah ya qumu diddahu, cewa duk ya gaza a yaƙi ne ba zai ba da tashi gudunmuwa ba. Amma sai ga Safwan a garahu ya zo ya rudar da shi ala in ya kuma bi tahridil qaba'il, saboda shi mawaki ne, waƙa ce tana shiga, sai ce zaburar da sauran kabiloli diddal muslimina su zo a yaƙi musulmi. Wa ahadahu, Safwan ibn Umayya yayi alkawali da shi in raja'a anil gazwa, in shi wannan Abu Izza mawaƙin ya dawo daga wurin yaƙi, yugunihi, sai ya wadatar da shi, sai ya mai da shi mai kuɗi. Wa illa, in kuma an kashe shi a wurin yaƙin, yakfulu banatahu, duk ƴaƴansa mata zai ɗauki nauyinsu. Abu Izza kuma ya walwale alƙawalin da ya da manzon Allah, ya tashi ya zaburar da ƙabilu da waƙoƙi nai waɗanda suke wato motsa takaici kan abin da ya samu su kahiran a yaƙin ainihin wato Badar. Abu Sufyan dama dai yana cikin wanda ke ɓata zamantakewa tsakanin musulmi da mushrikai. Bayan ya dawo daga yaƙin Sawik, dama an yaƙin Sawik tsakanin Badar da Uhud, bai samu abin da yake so ba, don haka sai ya zo ya yi ƙoƙari aka tara wannan dukiya mai tarin yawa da waɗannan sojoji masu tarin yawa. Lokacin da shekara ta kewayo ana wannan wato hubbasa ta ramuwar gayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga su sun tara duk abin da suke son su tara na tattali. Washtama ilaiha minal mushrikina, mushrikai suka tara 3000 muqatil, mayaƙi 3000, min Quraish, daga Quraishawa, wal hulafa wal ahabish, da abokan haɗakarsu da Habashawa. Wara'a qadatu Quraish an yastashabu ma'ahum nisa, wa'inda komandodi suka ce to ya kamata mu haɗa da mata, hatta yakuna zalika ablagu fi istimatati rijal, domin in an sa mata cikin laluran nan to maza za su zamo yan amutu, duna an tusaba hurmatihim, ba mutum bai kallo ana kama mata te. Don haka sai suka ce a haɗa da mata, aka sa mace wajen 15 ciki. Wannan adadin mutane kenan, mutum 3000 tare da mace 15. Wa kana silahun naqliyat, wato akwai makamai iri biyu, makami mai tahiya, raƙumma da ainihin wato dawaki kenan. To raƙumma da dawaki an samu raƙumi 3000, dawaki kuma an samu doki 200, wayanda su ko hawansu ba a yi ba, haka aka bar su don kada su je, don kada su gaji kahin aje wurin yaƙi. Aka sa jagorancin wa'anda aka wato dawaki, aka ce Khalid bin Walid, lokacin bai musulunta ba, ce ka jagoranci dawaki. Wanda zai taimaka mai Ikrima dan Abu Jahal, shi ma a lokacin bai musulunta ba. Tuta kuma ta yaƙi sai aka bayar da ita ta gaba ɗaya zuwa ga Bani Abdiddar. To gashi nan sojoji sun haɗu za a tahi. Suna tahiya, ina za su? Za su je Madina domin su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas Da Abdul Muttalib a lokacin bai musulunta ba, amma ya ga irin karan aikin da za a yi ma ɗane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka me yake faruwa? Nan take sai ya nemi wato ainihin ɗan jinga, ya yi jinga da shi, ya rubuta duk abin da yake faruwa na tanadin kahirai, ya ce ma wani ya je maza maza ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga halin da kahirai suke ciki. Wa asara rasulul Abbas, dan aikin Abbas ya yi sauri bi iblagin risala, ya isa Madina, ya kai wannan wasiƙa. Wajadda fi sairi, ya iya ƙoƙari ne cikin tahiya, hatta innahu qata tariqa baina Makkah wal Madina allati tablughu masafatuha ila naw 500 kilometer fi thalathati ayyam. Tsakanin Makka da Madina, da in mutum zai yi tahiya akan abin hawa irin nasu, raƙumi ko doki, sai ya yi kwana 4, amma shi saboda saurin da ya yi kwana 3 ya yi, wajen kilomita 500 ba ɗan wani abu kaɗan. Ya zo ya iske manzon Allah yana Quba, bai ko gida, yana masallacin Quba, ya je shi yadda masallacin Quba yake, yabba manzon Allah wasiƙa. Qara'ar risala, manzon Allah ai sai wato ainihi ya karanta wannan wasiƙa ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ubay ibn Ka'ab, Ubay dan Ka'ab ya karanta wannan wasiƙa. Fa amaruhu bil kitman, yana ƙare karanta wannan wasiƙa sai manzon Allah ya ce ma Ubayyu, to ka ruhi. Ci gaba ko mu tsaya ne? Sautin bai kai ma waɗanda a gefe kuma. Alaihi wasallam wasiƙan nan yana ƙare karanta mai, sai manzon Allah ya ce mai, to ka ɓoye, kakka gaya ma kowa. Bayan ya gama karanta mai ya ɓoye, to yanzu me ya kamata? Sai musulmi sun ka shiga cikin tattali na gogawa. A lokacin wa zallatil Madina fi halati istifarin am la yufariquha rijaluha sila. Jama'a, mu kiyaye wannan matashiya ta yaƙin Uhud, tana da kama da wani yanayi ko da wasu garurukan mu suke ciki, wani yanayi na wasu garurukan mu da suke ciki, mu lura da kyau. Wa zallatil madinatu fi halis tisfarin am. Sola tana ɗauka ne. Aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiƙa, ya sa Ubayyu dan Ka'ab ya karanta wasiƙar, yana karanta ta sai manzon Allah ya ce, to ɓoye, kaka gaya ma kowa. Wannan yana daga cikin dubarun yaƙi. In ana hali na ɗarɗar, ba dukkan labarin da shugabanni sun ka sani ba za su iya mu sauran talakawa. Akwai labarukan da ɓoye su ake yi. Wa ada musri'an ilal Madina, manzon Allah ya baro Quba da sauri ya dawo Madina. Wata badala ra'ayu ma qadatil muhajirin wal ansar, nan take ya kira jagororin muhajirun da ansar, aka samu canjin ra'ayi, aka tattauna. To daga nan kuma sai musulmi suka tashi suka fara tattali saboda wannan musiba ta gaba ɗaya. Wa zallatil Madina, a lokacin sai Madina ta zamo fi halati istinfar amun, suna cikin yanayi wanda kowa dole ya ɗauki makami. La yufariqu rijalu hasila, ba wani namiji wanda zaka gan shi ba tare da makami ba, kowa ya ɗauki makami. Hatta wahum fi sala, ko da suna cikin sallah zaka ga kowa da makami ne, isti'dadan lit-tawari, saboda ku wato ta kwana. Ana fahimta jama'a ko? Wa qamatil mafraza, sai aka samu wata jama'a min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, fihim Sa'ad ibn Mu'adh, akwai Sa'ad dan Mu'adh, wa Usaid ibn Hudayr, da Usaid dan Hudayr, wa Sa'ad ibn Ubada, da Sa'ad dan Ubada. Waɗannan ƙungiya ta mutum uku sai suka tashi bi hirasati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka fara gadin manzon Allah. Fakanu yabituna ala babihi, a gidan manzon Allah suke kwana, wa alaihimus sala, kuma akwai makamansu tare da su. Wa qamat ala madakhilil Madina wa anqabaha mafrazat, aka samu wasu kungiyoyi kuma sun tsaya akan manya-manyan hanyoyin shigowa Madina da ƙananan hanyoyi, ta harusuha, tana gadinta. Jama'a, yanayin yayi kama da yanayin mu ko? Khawfan min an ya'khudhu min an yu'khadhu ala garra, don mi? Don kada a kawo musu harin bazata. Wa qamat duwairiyati minal muslimina, sai aka samu wasu 'yan sintiri daga cikin musulmi, Su ko suna nan cikin gari. Liktishafi taharrukatil adu, suna neman wato labarin makiya, ya yanayi, wani yanayi suke ciki. Ta tajawwalu hawla al makki, tana kai da kawo, tana kai da kawo, tana mi, tana neman wato ainihin a labari. To yanzu mu koma wajen su wato a sojojin kahirai. To sai ga labari ya kawo cewa su waɗannan sojojin na kahirai an fa gansu har sun fara kawowa ga ginonin Madina. Shine wata ba a jeshu Makka sairahu, sojojin Makka suka ci gaba da tahiya ala tariqil ghariba ar-ra'isiyya al-mu'tada, suka shigo babban hanya. Walamma wasala ila al-abwa, suna kawo unguwar nan da ake kira al-abwa, nan inda kabarin maman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Iktarahat Hindu binti Utuba, Hindu diya Utuba mata Abu Sufyan, sai ta ba da shawara bi nabshi qabari ummi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tace wai a tone kabarin maman manzon Allah. Bai da anna qadati jaishin, sai dai jagororin sojojin na kahirai rafadu hadha talab, suka ce ba za a yi haka ba. Wa hadharu min al awaqib al wakhima, suka ce to in dai muka buɗe wannan hanya to mu za ta iya samun mu. Sun muwasala jaishu Makka sairahu, sojojin Makka suka ci gaba da tahiya hatta taraba min al Madina, sai da sun kayo kusa ga Madina. Fasalaka wadi al Aqiq, suka shiga wannan kware da ake kira al Aqiq. Thumma harafa minhu ila dhatil yamin, suka dan wato buga ta ɓangaren dama, hatta nazala qariban bi jabal Uhudin, sai da sun ka sauka kusa ga dukin Uhudu, fi makani yuqalu lahu Ainain, a wurin da ake kira Ainain, fi batni Sabkha, wato min qanati ala shafiril wadi alladhi yaqa'u shimali, wato shimal Madina. To yanzu ga su har sun zo sun sauka, suna mi abin da suke buƙata su kai mu musulmi hari. To da labari ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan take sai ya shirya mitin na gaugawa. Me za su yi domin su shirya khuttatu difa, su ba da kariya, don yanzu attacking ɗinsu za a yi tunda an zo musu har gida. Mi yanzu za su yi? Wato defense za su yi, za su kare kansu. Wa nukilat istikhbaratul Madina akhbara jaishi Makkata, masu neman labaruruka wato suka ji labarin sojojin nan na Maka, kahirai kenan. Ba'da khabarin hatta al-khabar al-akhir, suna kawo labaruka ɗaya bayan ɗaya har labari na ƙarshe, an ma'askarihi, ina ne suka yi sansanin soja. Wa hina idhin qa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majalisan istisharan askariyan, nan take manzon Allah sai ya kulla mitin na shawara ta soja. Tabadala fihi ra'ayu li ikhtiyar al-mawqif, aka yi ta musanyin yawo don mi? Don a san wani yanayi ya kamata, wani matsayi ya kamata a riƙa. Wa akhbarahum ar-ru'ya ra'aha, nan take manzon Allah ya ba su wato labarin mahulkin da yayi, ya ce inni qad ra'aytu wallahi khaira, ni fa na ga alheri cikin mahulkina. Ra'aytu baqaran yuzba, na ga ana yanke shanuwa cikin mahulkina. Wa ra'aitu fi dhubabi sayfi thulma, kuma na ga wato takobina ya dallashe. Wa ra'aitu anni adkhaltu yadi fi dir'in hasina, kuma na ga na shigar da hannuna cikin wani sulke mai ba da kariya. Wa ta'awwal al-baqara bi nafarin min ashabi, sai ya fassara wato shanu yadda ya ga ana yankewa, wasu jama'a ne daga cikin sahabbai ne, yuqtaluna, za a kashe. Wata awwala thalma fi saifihi, takobi ne kuma da ya dallashe, sai ya fassara shi bi rajulin yusabu min ahli baitihi, za a kashe wani mutum daga cikin dangin gida ne, Hamza kenan. Wata awwala dir'a bil Madina, wannan kuma sulken da ya sa hannu ne ciki da ya bashi kariya, Madina ce kenan, ba za a shige ta ba. Kuma ya fassara musu mahulkin da yi, thumma qadima ra'ayu ila sahabati, sai ce to ni ga ra'ayina, Allah ya khruju, kada su hita. Shi abin da yake gani, a tsaya gida a ba da kariya, kada a fita. Wa an yatahassanu biha, su tsaya su laɓe cikin Madina, suna mi, suna yaƙin sunkuru kenan, ka laɓe ka halba. Fa in aqama al mushrikuna bi ma'askarihim aqamu bi sharri maqamin, in sun tsaya can bayan gari su mushrikai, to ba za ta yi musu daɗi ba. Wa in dakhalul Madina, in ko sun shigo Madina, qatalahumul muslimuna, musulmi za su yaƙe su.
Ala afwahil aziffa, kowace kwarkwada, wan nisa'i min fawqil buyut, mata na cikin gida su ma za su kawo hari. Wa kana hadha huwa ar-ra'y, to kuma wannan shine ra'ayi. Wa wafaqahu ala hadha ar-ra'yi Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi dan Ubay dan Salul ya ce wanga ra'ayi yayi, ba don Allah ya goyi bayan annabi ba, a'a, sai ya shige ɗakin mata ta ya laɓe, ba a ganewa. Amma in an hita wajen gari sai an yi mi, sai an gane bai hita ba. Wa sha Allahu an yaftadihahu huwa wa ashabuhu. Allah ya ga dama sai an kumyatar da shi. Don haka sai sauran musulmai matasa suka ce su kan wanga ra'ayi na annabi ba shi suka goyon baya ba, su kan sun fi son wato a hita ko a mutu ko a yi rai. Faqad Badar jama'atun min fadla'i sahaba mimman fatahu al-khuruj, wa'inda ba su je aka yi yaƙin Badar da su ba suka ce mu kan annabi sallallahu alaihi wasallam muna baka shawara a fita. Wa alahu alaihi fi dhalik, suka matsa manzon Allah a fita, hatta qala qailuhum, har wani daga cikin su yake cewa ya rasulullah, ya manzon Allah, kunna natamanna hadha al-yawm, wannan yini ho muke jira mu yi shahada, wa nada Allah, muna ta addu'a Allah ya kai mu wannan yini, faqad saqahu ilaina, gashi Allah ya kawo mu ne yini, wa qarraba al-masir, tahiya ya gaba ya kusanto mu ne da ita, don haka mu hita mu yaƙi maƙiyan mu, kada su ɗauka cewa mu tsoron su muke yi. Wa kana fi muqaddamati haula'il mutahammisin, cikin wa'annan yan gaba gaba akwai Hamzatu ibn Abdul Muttalib, ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a ranan an jarabe shi jarabawa mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tanazuli, sai ya bar ra'ayi ne. Don me? Don ya ga waɗannan mutahammisun yan gaba gaba wato sun dai matsa sai an hita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ra'ayinsu. Ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara shi ko nashi sojojin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar juma'a. A cikin sallar juma'a ya yi musu wa'azi, ya umarce su su yi iya ƙoƙarinsu, su yi jihadi, su yi da gaske, su yi haƙuri, Allah zai taimake su. Mutane suka yi farin ciki. Bayan an ƙare sallah abin nan juma'a, ya yi wannan huɗuba, sai aka tashi aka yi sallar la'asar. A lokacin da aka yi sallar la'asar, jama'a da dama sun zo za a je a yi yaƙin Uhudu. Duk wanda yake wata unguwa cikin Madina ya shirya ya hito, ga sojoji sun taru kowa da makami ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida ne. Yana shiga, manyan sabansa Abakar da Umar suka bi shi, suka yi mai rawani, suka ɗaura masa kayan waɗa, ya zama mudajjij. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin kayan faɗa, sulke guda biyu, ga takobi ga mashi. Mutane suna jiran hitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Sa'ad ibn Mu'adh da Usaid ibn Hudayr suka ce mu kan muna ganin tilasta manzon Allah kun kai sallallahu alaihi wasallam akan sai yayi wannan hita. Don haka har yanzu muna ba ku shawara, ku ba manzon Allah, ku bayar da wannan lamari zuwa ga manzon Allah. In ya so a hita a tarbi mutanen nan a hita, in kuma tsayawa za a yi, a yi kariya a yi ɗin, mu shi muka ba ku shawara. To sai mutane suka karɓi shawarar waɗannan dattawa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fitowa suka ce ya Rasulullah, mun janye ra'ayinmu, in ka ga dama mu tsaya mu tsaya, in ka ga dama mu hita mu hita. Sai manzon Allah ya ce ma yanbaghi li nabiyyin idza labisa li ummatihi an yada hatta yahkum Allahu bainahu wa baina aduwwihi. Ce ai ba a taba manzo daga cikin manzannin Allah ba ya ɗaura kayan yaƙi ya walwale, ce zai hita sai Allah ya yi hukunci tsakanin shi da makiyan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya sojoji ne gida uku. Kaso na farko, katibatul muhajiri na bataliya ta muhajirai, ya ba da tuta su zuwa ga Mus'ab dan Umair. Sai katibatul Aus, bataliya ta Aus, mutanen Madina daga cikin Ansar, ya ba da tutar su ga Usaid ibn Hudayr. Sai katibatul Khazraj daga cikin Ansar, ya ba da tutar su ga Khabbab ibn Munzir. Sauran sojoji suna nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sojoji na musulmi mutum 1000 ne.
Kahirai mutum dubu nawa ne? Mutum 3,000. Suna da sulke 100. Su sulke nawa suke da su? An manta? Ɗazu mun ambata fa. Ɗari nawa? Ba 200 aka ce ba? Musulminmu suna da 100. Kuma babu mahayin doki ko ɗai. Su mahayin doki nawa gare su? 200. A lokacin manzon Allah ya ce a Ibnu Ummu Maktum, kai ne shugaban Madina. Dama manzon Allah yana yin irin wannan dubara. Da wahala kaga manzon Allah ya ce yaƙi ya bar garin Madina haka nan, kuma da wahala kaga wato ya yi ta naɗa mutum guda. In an naɗa wannan sai a naɗa wannan, in an naɗa wannan a naɗa wannan. Don me? Don ko gwamnatin musulunci an kashe shugabanta, dama kowa ya iya. Dubara kenan ta manzon Allah. Sai aka ɗauko makahu Ibnu Ummi Maktum, Abdullahi Ibnu Ummi Maktum, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kai ne jagoran Madina kuma ka ci gaba da ba da sallah. Manzon Allah ya ce a hita, sojojin musulunci sun ka fita, ga sunan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tahiya. Lokacin da suka zo wata hanya da ake kira Saniyatul Wada, sai manzon Allah ya cinkayi ga wasu sojoji can, hasanatu taslihi mufrada, su kadai, amma kuma sun yi kyau da kayan hwada. Sai ya tambaya, aka ce su waye waɗancan? Sai aka ce mai ai Yahudawa ne wanda dama suna tare da Khazraj, sun kulla amana, sun kulla alkawali za su taimaka mu juna. Don haka su ma sun fito domin su taimaka maka da sauran sahabbanka ɓangaren mushrikai. Manzo Allah ya ce sun musulunta? Aka ce a'a. Sai ce to su koma, ni ban neman taimako ga kahiri akan mushriki. Amma mu ba hana mu na ba ko? Yan sojoji suka zo, za mu ce kai ina musulmi cikin ku, ina waɗanda ba musulmi ba? Aiki kawai za su yi, ko ba haka ba? To an zo wani wuri, sai manzon da ake kira Shekhan, sai manzon Allah ya ce to a zo da sahabbai, sojoji a zo da su, sojojin sahabbai aka zo da su. Sai manzon Allah ya mai da duk wani ƙarami, aka yi bincike, duk wanda bai balaga ba sai a ce ya koma, bai iya yaƙi. Haka aka yi ta yi. Daga cikin wayanda aka mayar akwai Abdullahi dan Umar, lokacin yana dan ƙarami, da Usama dan Zaidu, da Usaidu ibn Tuhair, duk an mayar da su, da Zaidu ibn Thabit, da Zaidu ibn Arqam, da Araba ibn Aus, da Amr ibn Hazm, da Abu Sa'id al-Khudri, da Zaid ibn Haritha al-Ansari, da Sa'ad ibn Habba. Duk waɗannan yara ne. Habarau dan Azib, duk wannan yara ne a wannan lokaci. Amma akwai wani yaro a wannan lokaci, Rafi ibn Khadij, muna jan hadisin shi cikin Bulugu ko, da shi da Samuratu ibn Jundub, dukkaninsu ƙanana ne. Amma sai aka ce Rafi ibn Khadij ya je. Me yasa? Saboda ya ƙware wajen halbi. Sai Samura ya ce in dai an ce Rafi sai ya je, to ni ma sai na je don na hishi ƙarhi. Duk mun kai kokowa ka sai ni kai. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, a zo a yi kokowa. Suka yi kokowa, sai Samura ya ɗauki Rafi ya aje ƙasa. Sai manzo Allah ya ce to duk ku je. An fahimta ko? Haka yara ƙananan dan Allah su riƙa komawa gida. Ana ganewa ai. Allah ya shirye da mu. A suna nan wannan wuri, sai murece yayi, suka yi sallar magariba da sallar isha'i, suka kwana, suka zaɓi mutum 50, tun da dare ne suna iya shigo mutane ba zata. Sai aka zaɓi mutum 50, aka ce shi zai tsare sojoji, kowa yi kwana, amma waɗannan mutum 50 su yi ta kewaye, ana yadiyar hitilu, ana halbawa gira. Yatajawwaluna haulahu. Wa kana qa'idun Muhammad ibn Maslama, Muhammad ibn Maslama al-Ansari shine shugaban waɗannan masu sintiri mutum 50. To a daidai lokacin sai Abdullahi dan Ubayu da shi da mutanensa sun ka fara sharrinsu. Sojojin musulmi ma mutum 1000 ba ne. Wa qabla tulu'il fajr, kahin alfijiri ya keto, ana nan kwana, bi qalilin adalaja, sai Abdullahi dan Ubayyu da shi da almajiransa sai suka yi tahiyar dare. Hatta idza kana bi shawt, sai an kai wani wurin da ake kira Shaudu, sallal fajar, manzon Allah ya tashi ya ce ayi sallah asuba, suka yi sallah asuba. Wa kana bi maqamarati jiddan min al'adu, a daidai lokacin da manzon Allah yana kusa ƙwarai da makiya.
Faqad kana yarahum wa yarawnahu, suna ganin shi yana ganin su. Wa hunaka tamarrada Abdullahi ibn Ubay al-Munafiq. A lokacin Abdullahi dan Ubayyu ya nuna munafuncin shi, yayi taurin kai. Fansahaba binahu thuluthul askar, ya zage, ya sonce, ya koma gida tare da ɗaya bisa uku na waɗannan sojojin. Dubu nawa ɗaya bisa uku na dubu? Ba 300 ba? Ya dawo da 300 da wani abu. Me yake ce musu? Ma nadri alama tuqtalu anfusuna, ya ce ba mu san don me za mu kashe kawunan mu ba. Wa mutazahiran bil ihtijaji, wai yana kafa hujjar cewa bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taraka ra'ayahu wa ata'a ghayrahu. Ai shi manzo Allah abin da ra'ayi ne a zauna gida, amma su waɗannan samarin sun ka yi tsaurin kai, sun ka ce sai an hita. Manzo Allah ya musu biyayya. Kaga ba shi mun kai mu biyayya ba kenan, su mun kai mu biyayya. Ka ji abin da yake faɗi. Ce wala shakka anna sababa hadha lin izali lam yakun huwa ma abdahu. Malam wato Mubarakfuri ya ce abin da ya faɗi ba shi ne ba, ba shi ne sababin ba. Kawai dai wato munafunci ne ya motsa. Wa illa lam yakun li sayrihi ma al jaysh nabawi ila hadha al makan ma'ana. In dai don haka nan na, don me ya baro Madina har suka iso wannan wuri? Ai tunda Madina ya kamata su yi zaman su. Walau kana hadha huwa sababu lan azala anil jaysh mundu bidayati sayrihi, tun farkon tahiya inda wannan shine dalili da yayi zama ne. Bal kana hadafuhu ar-ra'isi min hadha at-tamarrud, abin da babban manufa tai shine kawai taurin kai. Fi zalika zarfu daqiq, a wannan yanayi wanda yana da wahalan gaske. Me yake son yayi? An yuhdithal balbala wal ittirab fi jayshil muslimin, ya kawo matsala cikin sojojin musulmi, ala mar'a wa masma min aduwwihim, a lokacin da maƙiyansu suna kallon su, maƙiyansu suna jin su. Hatta yanhaza amatul jaishi an nabi sallallahu alaihi wa sallam, har mafi yawancin sojoji su bar manzon Allah. Wa tanhar ma'anawiyatu man yabqa ma'ahu, waɗanda a tare da manzon Allah ma'anawiyya su ta kare, ma'ana ya zamanto ba su da wato ainihin ƙarhin zuciya, don ƙarhin zuciya ba shine ƙarhi ba. Duk girman jikinka in zuciya ta karya an gama da kai. Wani mai gina rijiya yana cikin gyaran rijiya ya karkaɗa igiya, ya karkaɗa igiya, aka ce mi? Ya ce ku ja. Mi ka faruwa? Ya ce na kare. Aka ja aka fitar da shi, ana hitowa da shi sai ya miƙe. Aka ce ka ce ka kare? Ya ce ga zuciya ni kare. Kaga in mutum ya kare ga zuciya an gama da shi. To Abdullahi dan Ubayyu abin da yake nuhi, sahabban manzon Allah su samu kariyar zuciya, sai mi? Sai a gama da su gaba ɗai. Dama zaman manzon Allah a Madina ya matsai. Ai kayi manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, shi fa an kai ƙarshe za a naɗa shi shine shugaban Aus da Khazraj. Manzon Allah yana zuwa babu magana shugabanci, ballantana a yi biki a yi aski. Don haka sai ya riƙe wannan takaicin cikin zuciya ta. Don haka ga dama nan yana ganin wadda za ta sa a gama da manzon Allah gaba ɗai, a kore shi, shugabanci ne ya dawo. Shi a dalilin da ya sa yi wannan. Lokaci ya yi ko? Mu bari gobe mu ci gaba. Yana da muhimmanci sosai. Haka in Allah ya kai muna rai, insha Allah za mu ci gaba. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana. Wait. To, lokaci ya tahi. Muna da ma wasu tambayoyi tare da mu. Ba kowa su tare da mu. To, mu dai bari har goben tambayoyi insha Allah. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.